Wallahi ba zai yi ba. Haba.
Akan wani dalili?
Akan mai yi waje. Yi waje, yi waje.
Akan wani.
Wallahi ba zai yi ba.
To dan me yasa ka dinga hantara ta?
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Sai mu ga ta yadda ba zai yi.
Na?
Me ne maka? Ba abin da ne maka, kawai tun safe ka tashi da bala'i da masifa. Sai ka ce an aiko maka mutuwa?
Ungwana, ungwana, riƙe ki gani. Riƙe.
Me zan yi da shi?
A'a, riƙe mana. To ba naki ba ne ba?
A'a, ni wallahi ba zan karɓa ba. Me zan yi da shi?
Riƙe, riƙe, zan gaya miki kuma me zaki. Kin yafa?
In je ina?
Ya fashi a jikinki mu gani. Ki yi wa Allah, ki yi wa ma'aiki, ki ya fashi a jikinki.
To shi kenan, tunda ka ce in yafa, bari ka yafa hankalin naka ya kwanta. Wannan kuma ban san wani irin sabon tsirara ba ne.
To Allah na gode ma. Dama lokacin da za a kawo min ke gidan nan haka aka yi lullubin nan aka kawo min ki. Ban san me na ɗauka ba. Don haka tunda kin lulluɓa, fita.
Na rantsa da Allah ba zai yiwu ba, na ma kwaɓe ta. Ba inda za ni, kafan ka kafa na.
Ban gane ba zai yi ba. Na sake ki saki uku. In ma ana yin sama da uku to na miki uku.
Ban saku ba. Ban saku ba tunda ban san dalilin da ya sa ka sake ni ba, ai komai da dalili.
To dalili, wani dalili ke nema?
Ba abin da ne maka a gidan nan, me ne maka?
Sai da dalili? Kamar hawa motar haya ne ba. In kai kaji ka gaji kawai ka sauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko da baka san ina zaka ba. Saboda haka na gaji da ke, in akwai abin da ya fi saki uku to shi ne miki.
Ka manta lokacin da na zo cikin amarci na, me kake faɗa min?
Da Allah rashin sani ne.
Ba kalmar ta soyayya da baka gaya min ba, da baka furta ba.
Kin ga dan Allah, dan Allah ni wallahi ba na son kike numfashi nake numfashi, kar a samu matsala.
A yanzu kuma ka ce ka sake ni, wallahi ba yanda za
Dan Allah dan Annabi. Za ki bar min gida ko ba za ki bar min ba?
Na rantse maka da Allah ba zan fita ba, ai yau a kaina ne za ka dinga toshe hanci.
Ba za ki fita ba?
Na rantse maka da Allah ne ba zan fita. Wallahi takalmi na na shiga uku.
Don Allah ka taimaka mani. Har sai wallahi zuciyata ba ta iya zama ba tare da kai ka zama mijina ba. Dan Allah ka taimaka mani.
Wato Habiba, ki gane alkawarin da ka sauka, in ka san har za ka cika shi ka ɗauka, in ka san ba za ka cika ba bai dace ka ɗauka ba. Habiba, ina da wuri zancen in ce zan aure ki a yanzu, gaskiya bai sabi ba da halin ƙara aure a yanzu. Inda a ce ina da wata kyakkyawar sana'a da zan ce zan iya riƙe mata biyu, wallahi zan aure ki dan ina ƙaunar ki hakika na san ki. Amma tun da ba ni da yanda zan yi je in haɗa mata biyu, to bai dace ba. Gaskiya fi sabilillahi kada in ki zalunce ki. Haka kullum za ki ga mutane wai mutum matarsa ɗaya suna tsitsitsi yadda za a tsira da rayuwa. Haka kurin dan girgidi sai mutum ya je wai ya ƙara aure, ai ta wahala. Ka ɗora kanka wahala ka ake yi. Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai shi ya ɗora kansa. Ki gane wannan.
Don Allah ka taimaka mani. Zuciyata na son ka ka zama mijina don Allah.
A Bilal,
Dan Allah da Annabi ki gane ni. Ni kukan nan naki.
kaga Bilal ya kai ne.
Ka gane ko abokina?
Eh,
Ni ina gaya wa Habiba ita burin ta aure ta. To kuma ni gaskiya fi sabilillahi a wuya ka san cewar ina da mace.
wannan gaskiya.
Je in wa kaina ƙarya in ce zan aure ta, in ɗauke ta in je in ɗora mata wahala, bai dace ba.
To ai ko baka kyauta ba. Ai dan Allah Bilal ka aure yariyar nan mu sha shagali da Allah. A kawai ka aure ta mu sha biki. Haba da Allah Bilal. Ka aure ta kawai a sha shagalin biki, haba da Allah. Haba.
Abokina, tun da ka ce haka,
To.
ai kai ma baka da aure ko?
Eh.
To ne maka umarni inda hali ka nemi Habiba.
To.
In Allah ya yi matarka ce, Allah ya daidaita mu sha biki.
To. Har ka ce wani na ai ka san ce wani akwai wacce zan aura. Akwai wacce muka alƙawarin aure da ita. Kuma ka fi kowa sani.
To ba kana magana akan magana da muka yi da kai a baya cewa wanda duk ya taimaki wani Allah zai taimake shi ba?
Wannan gaskiya ne. Eh. Allah zai taimake shi.
To ka dubi Allah ka abokina, ka dubi Allah.
To.
Na yi maka izini ka nemi Habiba aure.
Wallahi tallahi ba ni ko shi. Allah in ya daidaita, Allah ya sa ka zama matarka. Habiba, wannan abokina ne, tare muke wasa, tare muke shan. Na yi amince masa.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah dan annabi har yi nuna lafiya. In nake na aure sa. Allah ya daidaita.
Shikenan na amince. Ko don soyayyar da ke tsakanina da kai zan amince a aure shi tamkar kai nake kallo.
Wannan gaskiya. Yabba. Ni kaina na amince. Wallahi tallahi na amince. Na amince. A ya kamata ta miƙe tsaye ko kuwa?
Eh, ni ke
Ya miƙe tsaye.
to madalla. Shikenan. In kin je gida ki gaishe da ita.
Eh, bari in mata rakiya.
A akwai maganin da kike
To.
za mu zo insha Allah.
Wai da raka ki ko kuwa?
Za mu zo, za mu zo.
Ye?
Shikenan, za mu zo.
Ba kowa a ciki ne.
Alaikum salam.
Macutan banza, macutan wofi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ka sani ni ba sallama ce ta kani. Na zo ne in shaida maka kaina ni ne tsohon mijin matarka wacce ka kawo ka aje.
Eh. Allahu akbar kabira. Allah sarki. Wannan baiwa Allah. Allah ya ji kan iyayenta. Ai ni tun da nake aure sai yanzu na san ne aure. Yarinya kyautatawa safe daban, ta yamma daban, ta dare daban, kai sai dare yayi sai ta ninninka abubuwan waɗancan tun daga safe sai ta ninninka musu. Kaje wani watan fa sai dai kaje na da cuta.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi dai kaje na wai.
Tsakanina da kai, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, ka cuce ni, wallahi ka cuta.
Kamar ya aure ne ba aure ba Allah aure aure ne.
Iska matsiyaci. To in banda ɗan iska ne kai, wannan matar tawa na sake ta saki ɗaya ne mata, kuma da ciki wata 2, kaga ko aure kai kan aure.
Eh eh. To yanzu ba Allah in ban da jaka ce ta yi ka ko ce godiya uban wa ka taɓa ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni yanzu wanda na je na shiga ina kaga na je Egypt na shekara 40, na a Saudiya na shekara 80, a Jidda na shekara 137, na dawo Sudan na shekara 53, duk karatu.
Je ka dai.
Amma a ce duk karatun bai bani binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki ba.
Ashe mahaukaci ta aura.
Ban gane ma hukunci ba.
To in banda mahaukaci ne kai sha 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 dan ba gidajiya.
Eh eh
Ni ka kalli ka tsaya gabana kana mun lissafin wajen shekara 300, to ko aljani ne kai da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi.
a eh. Bawan Allah, ka manta Ashabul Kahfi?
Wa?
Ka manta Ashabul Kahfi?
Wasu ne kuma wayannan?
Ka
A to ya zan sani tunda to ya zan san su tunda ba Egypt na je ba.
baka san Ashabul Kahfi ba? Allah, amma ban Allah arne ne ga ko?
Ba arne ba ne ba.
To bai wuri ne kai.
Dangin ku ne.
Wallahi duk yanda aka yi yanda
Wallahi dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan kaga nan.
a to yanzu dai ba Allah babu mutumin da zai ziga ni in saki baiwar Allah da muna zaman lafiya babu tashin hankali.
Eh, dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan nan. Kai ka ji. To in ban da bunsuru ne kai, wane ne zai zo ya riƙa tona asirin zamantakewa da iyalinsa?
A'a a'a, wai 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 daɗi zama, wai daɗin zama.
Allah ya isa. Allah ya isa.
Wani mutum bai kawai bai kuka.
To dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Annabi kai na zuwa.
Wallahi wani mutum sai fice da kuka nika waya. A'a, ba Allah, muna da yan iska a unguwan nan, in iskanci ka zo da shi za a gwada ma daidai naka ajiye a kwaso na dura ma.
Wallahi tallahi. To wallahi. To wallahi zaka ji kira.
A to mana a to ni
Wallahi zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira. Akan wannan abin wallahi ko me zami da kai wallahi sai mun yi.
a to shi a to shi ji to ji wani mutum sai in muna zaune kawai sai ya fice da kuka.
Wallahi sai ka ji kira. Ni za a iskanci?
Da ta ce baban sabuwa ya ce daɗi muna zaune da to shi kenan, to shi kenan.
Ka ji kai. To wallahi zaka gani. Wallahi zaka gani. Ka ga barin gaya ma. Bar ganin zan ga girman gemun ka ko wani riƙe asuwakin ka ni duk ba za ka domin ba na sunna ba ne ba.
A kare ni a soki ne a nace kare ni a soki ka zaki gemu ne ko yaya?
Wallahi ba na sunna ba ne. To ai ba na sunna ba ne. Ai ba na sunna ba ne. Na dai zaki gashi.
A shi ne to in ka isa ka zaga kai ka inda za yi ma daidai yanzu in ka isa ta gemu ka ce ka zaki gemu yanzu idan ba ni kawai kai ne zaki gemu ko zaɓi ɗaya, zaɓi ɗaya dai.
Wallahi na zaki gashi. In zagi me? Ban ga wanne? A'a wanne? A'a gemun wanne? Eh? Ko a garin ƴan iska kake? Eh? Mahaukaci?
A aha, shi ne na
Ni mahaukaci da irin ka. Sai dai in zaki zagi, in zaki gashi ba gemu ba.
shi ne yi aji na kuma ne
Wallahi ka sakan min ita. Wallahi kuma zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira.
in ji kiran ai ba da tun muke ba.
Wallahi za eh wallahi.
A ba Allah.
Muna da ɗan iska a unguwar nan.
Wallahi sai in sa ta fito.
In iskanci ka zo yi nan sai mu bi da kai.
Iskanci ya wuce ka?
To kuma dai.
Dan akuyan banza, dan akuyan wofi.
To kuma dai.
Ka aje yar mutane ba ko kasuwa ba kasuwa.
A shi kenan dai.
Kullum kana gida. Sai ta fito.
Ai ba wai dadaro muke ba. Ba wai dadaro muke ba. Eh, ba dadaro muke ba. Tsohon Inugu.
Sosai ma.
To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da rage sharadi, tun da kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharaɗai wanda ƙa'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, dan ka gaya mani sharuɗanka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Wa wannan ka ji zancen yadda yake. Eh, to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika gani nan ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai da da an ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna kuma kafin asuba ma fa ta zo, na sauke kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shi ne sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘ya'ya biyu ne na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘ya'ya biyu nan ba ƙara ba. Domin na riga na san cewar fa ‘ya'ya biyu nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai kuma shi kenan an zama kara zuba ba. ‘Ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewar idan na riga na aure ki, to ‘ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, ki ke jin haushi, ki ga kamar abu da nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya nake yi. Da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Ƙala Rawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri, za ki ji kisar Annabi Dawuda. To irin azumin Annabi Dawuda shi nake fashin kwana ɗaya nake yi. Na yi yau, gobe na sha, na yi jibi, gata na sha, na yi citta kuma gaba ta citta kuma in ɗora kayana. To wannan shine sharaɗi na fa.
Ba ka je Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya yi alfahari da mu ba?
Sallallahu alaihi wa sallama. Eh, ya alfahari da ma'aiki bai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Zan yi alfahari da ku ranar alki, amma ni da kabin nan dai, da kabin nan ai sadaqatar rasulun manzo Allah ya gaskiya.
To gaskiya idan haka ne ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce, an haifi ɗiya biyu ba ma shi gaskiya ba zai yi ba.
a'a, eh, to kar iyu. A kai na zo na aure ki mu zo mu ta haihuwa, da abin da na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali ku da kula mun rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da za ka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka gama tafiya ta ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona. A sai na aure ki, na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke, mu haifi ƴaƴa, ki zuga ƴaƴa sai mun duka, shi kenan sun da ki ubansu. To ga Allah ya saki aure ni. Bala bala.
Bilal, Muzakir gashi ya kawo ƙararka.
Zaki, ga Bilal nan, kai mashi bayani da kanka abin da ka zo.
Bilal, na same shi ya sakan mani matata, domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata. Kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata 2 nawa.
To kaji. Shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata 2?
To, ni da nan kai tsaye wannan magana yake faɗi ban san ta ba. Na kuma san cewa mai ɗaki na ma ita ma ba ta san wannan ba. Kuma ai ba yanda za a yi a ce Allah na tuba za ka auri mace. A daidai gwargwado dai muna makaranta, ilimi muke nema, almajirai ne mu. A ce duk waɗannan ƙa'idoji da za mu gane irin wannan, a ce duk ba mu sani ba, akwai matsala gaskiya. Ban san wannan abin da yake faɗi ba, sai dai ba mu sani ba wani abu ne daga baya ba mu fahimta ba kai.
Ke baiwa Allah, ya zancen yake?
Ranka daɗe, gaskiya ba gaskiya ba ne wannan maganar nashi. Ni ban fito da komai a gidan shi ba. Ba ni da komai a tare da shi.
To ai ke ki faɗi gaskiya ba. Allah ya taimake ka, sai dai birni suka je suka zubar da ciki.
Kai Zakir, kakka mai da mu wani abu ne. Ka ce ka yaya aka taɓa ɗaura wannan ɗaura aure? Liman, an taɓa ɗaurin aure da ciki wata 2?
Wallahi sai bayan an haife shi.
Bilal,
Allah ya taimake ka.
da ka aure wannan baiwa Allah, akwai wani abu da ya shiga tsakaninku da shi?
Eh to, ni zan kai tsaye babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi, sai wata rana ina gida kawai izo in musallama zazzage ni cewa lalle lalle sai na saki
Alaikum assalam.
Allah ya baka wani.
wannan baiwa Allah.
Yaron malam, kana lafiya?
Allah ya baka wani. Baka da ma.
Za ka jiya. Ya aka yi haka kuma shiru?
Na ji daɗin ganin wanda na kawo ƙara ranka. Allah ya baka wani ya saka min ƙanwata ba dalili. Shi ne nake so in ji dalilin.
Ana wata ga wata. Kai, Bilal, kai dakatar da naka magana tukun. Bari mu waccan, naka mun san manufarta. Ka san wannan magana?
Ranka daɗe, ai ba yanda za a yi abu babu dalili.
To,
Amma kafin nashi, tunda magana ta zo gabanka,
to,
gaba kake da kowa ranka daɗe, ba zan karya ba. Ranka daɗe a yafe ni. Shi Bilal, magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake, ba wani juna biyu. Na yi haka ne saboda kirkinta, ina son ya sake ta ya dawo gida na liman.
Oh, wannan ɗin da ma ƙazafi ka yi? A nan fada.
Am,
Ah, je ka ne ku gama da wannan magana.
abin ba da ya sa na saki ƴar uwarka da dalili na.
In ma kai mai halin ki.
Allah ya taimake ka bayan na auri ƴar uwarki. Ha? Ya haka bakin lafiya ne?
Wallahi tun jiya ne ba na jin daɗi daɗi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga wanke bakin naki, tashi asibiti za mu tafi. Ƙara mu je asibiti a duba ki.
Kaga in ta nuna gwara kar mu je asibitin nan, dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci lokaci haka.
A'a, bari in ɗauko mayafi.
Sai an je asibiti.
Tashi tashi don Allah. Na.
Kar ka sa. Ga gyale na a nan.
Eh, bari fito.
Ga mayafin ma a kaina. An ɗaure shi.
Yau.
Wallahi ni lafiya ta ƙalau, kawai wannan aman ne da nake yi, kuma na san na lokaci ƙanƙani ne zan ji sauƙi.
Haba, ya za in saki a gaba kina irin wannan aman? Ban tsaya na lura me yake damun ki ba. In na miki haka ai ba adalci. Ba daga cikin alamar ƙauna. Don Allah kin ga mu tafi asibiti, ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya. Mu je asibiti.
Kuma tun da dai ka matsa mu je ɗin, amma na san lafiya ta ƙalau.
Ni na kasa gane wannan abu. Haba, likita. Tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa, ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba. Mu me yake faruwa ne likita?
Kwantar da hankalinka. Ka san shi lamari na rayuwa. Komai sai an bi shi a hankali.
Sosai.
Ka fahimce ni? Kuma dukkanin musulmi, kamar yadda addinin ya zo mana da shi, yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Na.
Da fatan kuma an zan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma, za a kwantar da hankalinka.
Likita.
Na ga nata, na ga naka.
Kaga.
To.
Mu mutanen karkara.
Na'am.
Gaya min abin da yake damun mu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
In shiga daji in sassaƙo magani in zo in san yadda zan yi wa yarinyar nan.
To, wallahi alhamdu. Dama kamar yadda nace a kawo ka, na auna iyalinka. Kuma na ga sakamakonta.
Ni ma ka
Kai ma kuma na auna ka. Na kuma ga sakamako. Sai dai a yi haƙuri. Kuna da wannan aba da ake kira AIDS, wato cuta mai karya garkuwar jikin nan.
Wa?
Ni ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna
Kada ka damu, kar ka damu.
La haula wala quwwata.
Kar ka damu, kada ka damu. Kaga, kar ka tada hankalinka. Ka gane? Saurara don kaga dan. Me kake nema? Saurara dan Allah.
Ba Allah. Ban gane kasa. Wannan larurar take ciwon ne da take a cikin Yaya da Allah.
Na?
A je a taƙaice kai ma kana da ita kenan ko?
Shi yasa kar ta kashe ni lokaci na bai ba. Nake so in lallaba ta wata dawo gida.
Eh, ƙofar mutuwa?
Allah do Allah. Allah kan kamar da dan sallah salatul fati wannan yara mu ɗakin na wannan duk.
Wai ita?
Kai, kai, ga mishi gaskiya a samu zaman lafiya.
Eh to, da dai. To zauna mana.
Ke ce da Allah.
Wai kanjama? To ai
Koma ka zauna. Kai, kana zo mana sai ka ba namiji ba.
A lokacin da muke tare da ita. Ranka daɗe.
Kuma kana zuwa, ni kake cewa kana zuwa?
Ni ma magana ban gane da saboda Allah ya san ka wuta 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 ka wuta Da ka kai Allah kai.
Zai bayani. Magana ta gaskiya ni sai da muka rabu da ita.
Yawwa.
Sannan na auri ƴar uwar bawan Allah nan.
Ka sa mata
Na gamu da wannan lalura.
Tana da kul. Ka faɗa masa.
Amma ita kai ya kake ji a
Ta yi na kuma ta Abin ne.
Wai me? Me?
Dan ta mutu.
Ras take ba ta da komai.
Tun mai garin zaka Kawai mutum ne.
Madalla. Ba madalla ma ni ba madalla.
Ai to ma da
Ka san da yake ni ne masa hanya. Ni na raka shi.
To bari ga maka wani magana. Yar uwa wannan bawan Allah ba ta da miji duk ƙasar nan sai kai.
Saki uku.
An gamu.
Wayo Allah.
An gamu.
Wayo Allah.
An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Saki ukun ƙaryanka. Munafiki.
Tun da dama saki ɗaya mata ranka ne.
To ko uku kai bai saku ba. Wai! To bari mu bari ka gama tukun sa maka ici. Gaba ihu ka kaka. Sa fuskare yanzu kwantar da kai.
To yalla bai ina da magana. Shawarar da zan baka muzakir. Tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larura ku ɗaya. Kawai ka yi haƙuri ka zauna da mai ɗakin ka.
Liman. Wannan magana kana ji da kyau ko?
Ai wannan magana ma kamar yadda ne bayani. Tunda shi kanwarsa tana da ƙanjamau.
Eh, shi ma yana.
To shi ma yana da shi.
To kaji, to kun ji abin da malami ya faɗa. Kai, ka je wurin mai gidan.
Allah baka nasara.
To, ka gaya masa. Ita wannan baiwa Allah, Allah ba ta haƙuri. Kar a yadda wani ya je zace wurin ta.
Insha Allah.
Ta da.
Ya koma.
A ina za bari gani. Eh, wa za ka haka? Eh, ni ko liman.
Ni zaki kowa. Kai. Kai.
Na? To abin da ka ga dama kake faɗa kenan.
Ba ka da kunya.
A muzakir.
Allah baka
Zakare sarki kenan. Kada a bari wacce baiwa Allah ta zace da wani. Ga mijinta. Tare za su tafi.
Tafi da shi?
Nan za ka kuma shi? Mutumin da ke da ɗan abu da Ku je can, ka je can.
Tare sai kai bayani a